Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like.
Yanzu jiya na ga wani bidiyo.
Muna godiya da irin
Ban san wani bawan Allah ne turo mini. Akwai na ce masa Ɗan Balki Komanda, wadda na san shi da daɗewa, wadda kuma yana cikin almajirai na Malam Jafar, Allah ji kansa, lokacin yana da rai. Tare da cewa dai wasu abubuwan da yake yi ya saba ma tafiyan Malam Jafar, ya saba masa. Amma dai ba za ka nisanta da cewa lallai yana iddiyayi a wancan lokacin cewa shi almajirin Malam Jafar. To na ga wani walaƙanci da aka yi masa. Ina jin a ɗaki aka saka shi, sun tura. Ana dukansa, shi mai dukan masa haka, ni da za ka yi wa musu, yana kama dai da jami'in tsaro. Yana dukansa, yana ce masa, "Ina da ciwon shuga, ina da ciwon zuciya," ya dinga irga wasu cututtuka. Ƙarshe dai ya ce masa, "Kneel down," wato ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Bayan ya kafa, ya ci gaba da dukansa. Yana dukansa, yana cewa, "Gwamna za ka zaga? Kai ka zama gwamnan mana, ka zagi gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne?" Ƙarshe shi yana cewa shi bai zagi gwamna ba. Ƙarshe dai ya sake kira cewa shi ba zai ƙara ba, ya a ba gwamna kuɗi, shi ba zai ƙara ba. To na farko nan, ba wanda yake da iko ya daki wani ko ya mari wani, sai kotu ne take da ikon ta yi mutum hukunci. Hatta ko ɗan sanda in ya mare ka ba bisa doka ya mare ka ba. Ko shugaban ƙasa bai da ikon ya mare ka in dai a doka ne, sai dai kotu. Kotu za ta yanke hukunci ta ce a yi maka kaza, amma ba wanda ya isa don wani laifinka, sai an je kotu, kotu tabbatar da a maka hukunci. To yadda suka yi masa wannan walaƙanci, ni kuskurensa da na gani, wannan kuma dan faɗa saboda ku ne gaba. A matsayinsa ne mai yawan magana akan abin da ya shafi siyasa, kuma siyasar na ƙasa, da bai kamata ya haka ba. Me nake nufin bai kamata ba? Shine da sai kai shiru abunka, tunda ana bidiyo, su dake ka iya duka. In sun dake ka iya duka, sai ka zo ka kai ƙara a bi maka kadu. Amma cewa ba za ka ƙara ba, a ba shi haƙuri, wannan namiji baya wannan raki. Abin da dama suke so kenan ai. Dama abin da suke so kuma sun samu, su wulaƙanta shi, ya amsa da kansa, kuma ya ba da haƙuri, kuma sun cimma burinsu. Da kyansa kawai dai bulala ne, kamar su gama maka bulala. To shiru abunka, sai a nuna a social media ka kai ƙara ka biya. Amma abin da kake ai sun ci nasara. Sun ci nasara. To nan abin da yake son faɗa shine nan. Kun ga abin da aka yi masa ɗin nan, abin da aka yi masa za a iya yi wa kowa. To kaga ya nuna maka ƙasar nan ba maganar demokuraɗiyya ake ba, ba maganar 'yancin ɗan adam ba ne. Mutane suna da iyayen gidansu. In ka saba ma iyayen gidansu nan, komai za a iya maka. Komai za a iya maka, saboda ka saba ma uban gidansa. In aka ce ya zagi gwamnan Kaduna, gwamnan Kaduna kai shugaban ƙasa ne? Ba shugaban, yanzu wani zagi ne ba yau Tinubu? Shi Buharin kansa tun yana kayi, wani zagi ne ba masa ba? To kenan magoya bayansa sai su masu zagin kenan su kashe su, saboda sun zagi shugaban ƙasa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Har yanzu ba a waye ba, ba ci gaba. Ba daidai ba ne.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe.